News.
A rana irin ta yau, wato 9 ga watan Afrilun shekarar 2024 ne Allah ya yi wa marigayiya Saratu Gidado da aka fi sani da Daso rasuwa. Makusantan marigayiyar sun bayyana cewa ta rasu ne bayan da ta yi sahur na azumin ƙarshe na bara waccan. A yayin sana'ar ta a Kannywood, jaruma Daso ta taka muhimmiyar rawa a shirin fina-finai da dama tun bayan da ta fara fitowa a fim tun a shekara ta 2000. Fina-finan da marigayiyar ta taka rawa sun haɗa da Linzami da Wuta, Nagari, Gidauniya, Mashi da kuma Sansani da sauransu. Rasuwar fuji'a da jaruma Daso ta yi ta haifar da ruɗani a tsakanin abokan aikinta da kuma masu sha'awar rawar da take takawa a cikin fina-finan Kannywood. Zinaru Muhammad Gidado, ƙanwa ce ga marigayiya Daso, ta bayyana wa BBC irin halin da suka samu kansu sakamakon rasuwar marigayiyar.
Saratu ya ta ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ita ta sha nono ta bani, mu biyu mahaifiyar mu ta haifa. Rashin Daso rashi ne na tashin hankali, rashi ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Ashe da asuba ta tashi sai ta bar sallah, ta ce kada a tashe ta da wuri, bacci yau za ta yi sosai. Ashe baccin tafiya ne. Mai aikin ta bata buɗe gida da wuri ba. Na leƙo na ga gida ba a buɗe ba. Na fita na dawo wajen 11 bata buɗe gida ba. Can wajen 12 mai aiki ta buɗe gida. Wajen ƙarfe 1 sai mai aikin ta Maimuna ta zo ta ce min, "Mama." Na ce na. Ta ce, "Zo ki gane min momi." Na kira ta a waya tana sama tana ta bacci. Na kira ta a waya, na kira ta, bata daga wayar ba. Sai na ce, "Mutuwa ta yi?" Ta ce, "A'a, ban sani ba." Ta ce, "Na je na buga ƙofar ta, na buga ƙofar, ƙofa a rufe, ta ki ta amsa." Sai na fita da gudu, sai na faɗo gidan Saratu. Na shigowa na hau sama, sai na leƙa ta taga, sai na gano Saratu a kwance ta lulluɓa da zani. Sai na ce, "Momi, momi." Shiru, momi ba momi. Sai ga yaro na ya taho, Nasiru yana zo, ya balle dinga dukan ƙofar ɗakin da ƙafarsa. Ashe ta saka jamlock, ta saka sakata da a ciki ita kaɗai. Ya fasa gilas ɗin ƙofar, ya zare sakat. Yana zare sakatan muka shiga, na tadda ita ga fanka ta saki a fuskarta. Ga nan muka zare net, na jijjiga, na jijjiga, na ga Saratu ta rasu. A fim ta samu suna da su mace ce jaruma mai hazaƙa, mutuniyar kirki, mai taimakon talakawa, mai son ƙananan yara da marayu. Taimakon ta ya fi ga ƙananan yara da marayu da take tallafa musu. Yara sun yi kukan mutuwar da kafin ka ce mai wannan ƙofar gidan ya ɗinke da yara kafin manya su kawo agajin mutuwar. Yara ne suka fara zuwa suna kuka suna cewa bai ba mu abinci ba ta nan, bai ba mu abinci da kaya ba ta nan, ta mutu. Suna ta kuka, yara suna faɗa. To ta tafi shi kenan, ladan ta Allah ya kai mata, Allah ya fita da ladan ta kabarinta. Idan abu ya taso za a yi kan ka ce mai wannan ta yi da ƙarfinta da kuɗinta. A azumin nan wallahi azim za mu je gidan mahaukata da Saratu ta dafa abinci da yawa, ta sai kaya, mu je yan gwanjo bai ta sissi kayayyaki. Wani kuma ba ta yan gwanjan ake yi, ta zo gida ta farke dila, a gyara a wanke, mu tafi gidan mahaukata mu je a kai kayan nan. Dama duk Juma'a tana abinci, yara sai su zo.
An dai haifi marigayiyar ne a ranar 17 ga watan Janairu na shekara 1968 a birnin Kano, kuma ta rasu tana da shekaru 56 a duniya. Da fatan Allah ya gafarta mata tare da dukkanin musulmi baki ɗaya. Ummul Khair Rabi'u Yusuf a Sant News.